Akwai hadisi da aka samu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu iyalinsa tana zikiri da safe. Ya tafi masallaci ya batta tana zikiri, ya dawo rana ta daga ya taras da ita tana zikiri. Manzon Allah yake sha'awar dadewa da ta yi a zaune tana zikirin Allah subhanahu ta'ala. Ya ce mata, yanzu tun da na tafi sallah kina zaune? Ta ce ina nan zaune. Sai manzon Allah ya ce, to laqad qultu ba'daki arba'a kalimati, na faɗi wasu kalmomi guda huɗu bayan rabuwa na da ke. Kalma huɗu na faɗa kawai na tafi masallaci, rabuwanmu da ke. Lawuzinna lawuzinna bima qultihi lawazanat hunna. Manzon Allah ya ce da za a gwada nauyin kalma huɗu da na faɗa da zikirin da kika dinga yi tun daga sallar asuba zuwa yanzu, nauyin ladar abin da na faɗa ya rinjaye naki. So akwai kalmomi na yanke wanda in ka faɗe su lada ne mai yawa, mutum sai daɗe yana zikiri bai samu ladarka ba. Manzon Allah ya karantar da ita wannan zikiri. Manzon Allah ya ce subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi midada kalimatihi. Wannan lafazi guda ne daga cikin lafuzan wannan zikiri, don ya zo da lafuzza daban-daban. Subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi yawan halittun Allah, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi gwargwadon nauyin al'arshi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi gwargwadon yardan shi kansa Allah. Yardan shi kansa Allah shine rida nafsihi, ba yardan ransa ba. Danganta rai ga Allah akan annafsu wannan kuskure. Sannan subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi gwargwadon tawadar rubuta kalmomin Allah.